Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda mutum idan yana so gashin shi ya kyau, a gyara gashi ya ƙara yawa, gashi ya daina kakkarewa, gashi ya ƙara baƙi, gashi ya ƙara tsayi. So ga wannan hanyar da mutum zai yi amfani da ita, wajen Allah ya yarda in dai ya amfani da ita zai ga gashin shi yana gyaruwa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda shine za mu yi bayani a wannan bidiyo ɗin haka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Wada'u Jahun. Ni likita ne na gargajiya kuma na ƙware wajen ba da magani na cutar ciwon hanta wadda ake kiranta hepatitis. Hepatitis ta kasu zuwa nau'i-nau'i. Akwai hepatitis A, B, C da D. Amma yawanci hepatitis B da C shine aka fi samu a ƙasar mu. Hepatitis A da D an fi samun sa a ƙasashen Turawa. Akwai alamun da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar hepatitis nan. Alama ta farko ita ce zai na jin gajiya ga baki ɗaya a jikinsa. Alama ta biyu shine jin ciwo a ɓangaren dama, haƙarƙarinsa a ɓangaren dama. Alama ta uku shine yin abin da ake kira jaundice, ma'ana idonsa ya yi zabibi, fitsarinsa ya yi kala, fatarsa ma ta yi kala. Wannan duk alamu ne na cutar ciwon hanta. Amma mafi girman hanyar da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta shine ta hanyar yin gwaji. Duk wanda ya ji yana jin alaman nan, ina ba da shawara ya je a gwada shi a tabbatar yana ɗauke da wannan cuta, sannan sai ya tuntuɓe mu mu ba shi maganin nan zai sha ya warke sarai.
Insha Allah, kamar yadda muke magana, akwai abin da ake ce masa black seed, black seed ko black cumin seed, habbatu sauda. Habbatu sauda manta kala kala ne. So amma idan mutum yana so ya yi amfani da manta mai kyau, sai ya nemi mai kyan. Mai kyan, misali kamfaninnikan da ake kawo su kamar Hemani ɗin nan wanda ɗan Egypt da wani ɗan Saudiya haka. So mutum da ya amfani da waɗannan, so in Allah ya yarda suna da ƙarfi kuma zai zama ya samu waraka a wannan. Idan misali matsalan gashi kike da shi ko kake da shi, mutum zai samu habbatu sauda. Idan mutum ya samu man habbatu saudan nan, so shine zai shafa a gashin shi. Na saje ne ko gemu ne ko gashin ka ne, mutum ya shafa a gashin kanshi. Aƙalla idan mutum ya shafa a gashin kanshi, ana so ya bar shi sai ya yi awa 3 kafin ya wanke. Sai ya yi awa 3 kafin ya wanke. To idan ya yi awa 3 mutum in ya wanke, to ko kuma ya bar shi ma, misali mutum zai iya shafawa da daddare ya kwana da shi. So in Allah ya yarda in dai mutum yana shafawa zai samu waraka a wannan matsalan gashi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.